أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A yau muna Alhamis, 23 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya. Yau shine rana na 29 ga watan Sha'aban, ranar da za a nemi jinjirin watan Ramadana. A kamar yadda aka sani, muka yi bayani akan yadda ake neman wata da kuma yanayin yadda watan yake. An samu haifuwan jinjirin wata, abin da ake kira al-iqtiran, ƙarfe 3 da minti 26 na daren jiya AM kenan. Saboda haka rana za ta faɗi insha Allahu a garin Abuja a yau ƙarfe 6 da minti 40 daidai. Watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 8. A watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana a Abuja na minti 28. A lokacin da rana ta faɗi a Abuja, watan tana da awa 15 da minti 14. Idan mutum yana Kano, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 39, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 7. A watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana a Kano na minti 28. A lokacin da rana ta faɗi a Kano, watan yana da awa 15 da minti 14. Idan mutum yana wato Lagos, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 54, watan kuma shi ma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 23. Lokacin da rana ta faɗi, watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 29. A lokacin da wata rana ta faɗi a Lagos, watan yana da awa 15 da minti 29. Idan mutum yana Maiduguri, rana za ta faɗi a Maiduguri ƙarfe 6 da minti 20, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 48. Wata zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 28. A lokacin da rana ta faɗi a Maiduguri, wata yana da awa 14 da minti 55. Idan mutum yana Fatakol, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 38, wata kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 7, wanda lokacin watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 29. A lokacin da rana ta faɗi a Fatakol, wata yana da awa 15 da minti wato 12. Idan mutum yana Sokoto, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 53, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 21. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 29. A lokacin da rana ta faɗi a Sokoto, watan yana da awa 15 da minti 27. A ranar Juma'a 24 ga wata na 4 na wannan shekara, in mutum yana Abuja, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 40, watan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 56. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana a Abuja ran Juma'a kenan na awa 1 da minti 16. A lokacin da rana ta faɗi a Abuja a ranar Juma'a kenan, watan yana da awa 39 da minti 14. Saboda haka watan za a gan shi a saman inda rana ta faɗi. Wannan hilal ɗin crescent yana kallon sama. Saboda haka a ranar Alhamis 29 ganinsa zai zama sai an yi da gaske, amma washe gari Juma'a, saboda wata ya samu awa 39 har da minti 14, za a ga wata a bayyane a sama, a daidai sama inda rana ya faɗi. Wannan crescent ɗin ko kuma hilal ɗin yana kallon sama, zai kasance a sama na gwajin har awa 1 da minti wato 16, har kusan 8 saura minti 4. A Saudi kuma, Saudiya, Ba za su iya ganin wata a ranar Laraba ba, jiya kenan 22, saboda a lokacin da rana ta faɗi a Saudiya, a Makka, a jiya Laraba, ba a ma samu haifan jinjirin wata ba. Shi yasa suka cika 30. Za talasu Alhamis 30 za mu fara azumi ranar Juma'a da mafi yawan ƙasashen duniya, insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.